العفو منك إلهي، والذنب جاء مني، والظن فيك جميل، حسن يا ربي ظني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Africa TV Channel kan wannan tasha ta Africa, muna muku maraba da zuwa wannan shiri na rigakafi tafi magani, tare da ni mai gabatarwa a yau, Umar Muhammad Sani. Shirin rigakafi tafi magani shiri ne wanda ke wayar da kan masu kallo game da matsalolin kiwon lafiya daban-daban da ke addabar al'umma a wannan lokaci. Shirin zai tattauna matsaloli ne ta hanyar kawo muku masaniya game da su, da yadda suke yaɗuwa, da yadda suke samuwa, da tasirinsu a jiki, da yadda ake shawo kansu da dai sauransu. Filin namu a yau zai yi duba ne kan cutar hawan jini, ɗaya daga cikin cututtuka wanda a da can kusan babu su a ƙasashen masu tasowa, amma ba daga baya-bayan nan cutar na nema ta zamo ruwan dare. To, mecece cutar hawan jini? Me ke jawo wannan cuta? Wanne sassan jiki take yi wa tasiri? Ya za a shawo kanta? Kaɗan daga cikin abubuwan da za mu tattauna kenan a wannan shiri, sai ku kasance tare da mu domin jin ƙarin bayani. Tare da ni a zauren tattaunawar namu yau shine Dr. Abubakar Muhammad Abdullah, wato wanda ya kammala karatunsa na digirin farko a fagen likitanci, wato a jami'a ta ƙasa da ƙasa, wato International University of Africa da ke nan Khartoum, kuma yana shirye-shiryen komowa gida Najeriya a halin yanzu. Dakta mutumin Kaduna ne, garin gwamna. Kuma dakta, muna maka maraba da zuwa wannan fili.
Barkan ka dai.
To, sannu. A dakta, kamar yadda na ƙaddamar cewa yau za mu yi tattauna wato akan cuta ta hawan jini, kuma wacce cuta ce wacce kusan ta addaba al'umma daga al'ummomin da har zuwa wato yanzu da ma musamman take zama wato abu ne ma ta zama ruwan dare, ta inda in ka duba cewa a baya-bayan nan hukumar lafiya ta duniya, wato World Health Organization, ta fidda rahoto cewa wato za ka tarar da wato mutum ɗaya a cikin uku na mutanen da suka manyanta wato jininsa ya hau. Kuma za ka ga cewa a wasu ƙasashen Afirka za ka ga kusan rabin mutanen ƙasa guda ɗaya za ka ga cewa jininsu ya hau, da sauran irin wannan rahotanni, wanda da ka ga kamar a ƙasashen da suka ci gaba mun san ta wato cuta ce ta mutane masu arziki, masu jin daɗi, sai gashi ma ƙasashen da suke tasowa, wurin da ake da talauci, da wannan abubuwa duk suna faruwa. To amma kafin mu fara tattaunawa, dakta, masu kallon mu za su zo su a ba su ɗan ƙaramin bayani wato wanda zai zama matashiya akan wannan mecece hawan jini, kuma wato wane ɓangaren jiki ne wato take farowa daga jikin shi. Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu. Ina mai matukan farin ciki sosai ga wannan gidan talabijin na Afirka da ta bani wannan dama in ba al'umma fahimta na da dangane da wannan cutar da ta mai addaba al'umma. Ita dai cutar hawan jini cuta ce wanda take mene samun zuciyar ɗan adam. Wannan zuciyan kuma, kamar yadda muka sani, wani tsoka ne a jikin ɗan adam wanda kusa ita take gudanar da duk wani abu da yake jikin ɗan adam. To wannan zuciyan tana da ƙofofi kamar huɗu. Ta rabu.
Wato kana nufin wato tsoka ce guda ɗaya, amma a cikinta akwai kamar ɗakuna guda huɗu kenan.
Na'am, tsoka ce guda ɗaya amma tana da ɗakuna guda huɗu.
Allah sarki.
To ɗakunan nan guda huɗu, sannan ita tsokan nan ta rabu kashi biyu. Ai ɓangaren dama da ɓangaren hagu.
A cikinta kenan.
To ɓangaren dama ita ce take zuwa da jini, jinin da bata da sinadarin wannan iskan da muke shaƙa wanda ake kira oxygen.
Oxygen kenan.
Sannan ta zo sai ta shiga cikin ƙoda, yani in ta zo sai ta shiga cikin huhu, daga huhu sai ta mai tsince wannan sinadarin da muke shaƙa wanda ake ce oxygen, ta je ɓangaren hagu.
In ta je ɓangaren hagu, sannan ta yaɗu mai zuwa sasanin jiki.
Sassan jiki. Wato kana nufin kenan shi jini da ke zuwa daga sassan jiki zai shiga wato wannan ɓangaren na zuciya na hagu kenan.
Hagu, na'am.
Daga nan sai je ya bi wato ɓangaren dama, sai je shiga ya huhu ya ɗauki iskar da muke Ikon Allah.
Huhu. shaƙa.
Sannan sai jinin ya dawo ɓangaren hagu.
Hagu, sannan sasanin jiki, sai ta koma sasanin jiki.
kafin sai ya fita zuwa Allah sarki.
To kaga duk lokacin da aka samu wannan yanayin ta samu wani canji. To canji shine wannan ƙarfin da zuciya take menene hura jini.
Wannan jini ya shiga
take hura jini. To dan wannan ƙarfin ya ƙaru, da akwai dalilai da yawa da suke sa ƙarfin nan ya ƙaru. To wannan lokacin sai mu ce menene, wani kaza ya samu hawan jini. To amma shi ma hawan jinin ba za mu faɗa lokaci ɗaya ce wani kaza ya kamu da hawan jini ba, sai ta dawwama.
Allah sarki. Wato idan ƙarfin nan da zuciya take buga jini, wato yana da dai kimiyya da wato sananniya, a yayin da ya hau kuma ya ɗore a haka, shine ake cewa mutum
ya samu hawan jini. Kaga tana da kimiyya kamar da muka ce ta kashi zuwa mai gidaje huɗu, ko baka ba? Akwai mene ƙarfin sama da kuma ƙarfin ƙasa, wanda da turanci muna ce mai systolic blood pressure, shine ƙarfin menene sama. Akwai ƙarfin ƙasa wanda muke ce mai diastolic blood pressure. To yayin da wannan ƙarfin sama ta wuce menene wannan kima na mai 140, ita kuma na ƙasa ta wuce mai 90, sannan ta dawwama.
ƙimar 90. Allah sarki.
Saboda wani lokaci akwai wasu halaye da mutum zai shiga sai jinin shi hau.
Sosai.
Kamar kame wani labarin fargaba ko ya ga wani abun fargaba, to sai zuciyar nan ta buga da ƙarfi, sai jinin ta hau.
Sai ya hau.
To amma kaga ba za mu ce yana da hawan jini ba sai ta dawwama.
Ke sai wannan wato hawan jinin ya ɗore.
Ya ɗaure.
Allah sarki.
To da aka sai mu ce wani kaza na da me.
Yana da hawan jini.
Bayan aka kuma ba wai ma lokaci ɗaya ba, sai an awon jininsa kamar su uku a lokaci daban-daban.
Na'am. Wato zai je likita ya gwada hawan gwada ƙarfin jininsa wato.
jinin jininsa. So uku daban-daban ko kuma so biyu daban-daban.
Na'am. Shine sai a ce wannan na da hawan jini.
Yanzu Ya je an yi gwaji na farko, sai aka gane ta hau. Bayan wasu watanni sai ya ƙara koma ya dawo, sai aka ga ta hau. Har zuwa wasu uku, to za ce yanzu yana da hawan jini.
Jinin shi ya hau. To ka ce dai abun kenan wato doguwar hanya ce dai.
Doguwar hanya ce.
Ikon Allah. To dakta, gaskiya wannan bayani ya yi kyau. Wato yanzu mun ɗauki kamar matashiya kan yadda zuciya take aiki da kuma yadda take buga jini zuwa sassan jiki da kuma wato yadda jinin yake dawowa da kuma ƙarfin da zuciya take buga da shi.
Take buga da shi.
To ina ga wannan zai zama mana masaniya ta wajen fahimtar wato me ake kira hawan jini.
Hawan jini.
Na'am. To yanzu hawan jini a matsayinta na cuta. Ka gane, to yanzu muna so ka ɗan mana bayanin irin wato abubuwan da yake kawo cuta, da yawancin cututtuka za ka ga cewa suna da abin da yake jawo su. To yanzu masu kallon mu suna buƙatar ɗan bayani akan menene yake jawo wannan cuta.
Na'am. Kaga hawan jinin nan da muke gani ta kashi kashi biyu. Akwai kashi 95 ba san me ke kawo shi ba, wanda bature ke ce mai idiopathic ko kuma essential ko kuma primary hypertension. Shine hawan jini ne da babu masaniya har zuwa yau ce ga abin da ke kawo shi. Wannan kuma tana masala mai kashi 95. Kashi 5 ɗin wanda aka san dalilan da suke kawo ta, wanda shine nake ga za mu yi magana kai, saboda sai an san dalilin abu sannan yi magana kai shi. Wancan da ba san dalili ba za yi magana kan shi. To wannan tana masala kashi 5 ne kawai.
Ikon Allah.
Wannan ake ce mai secondary hypertension. To kamar yadda muka sani, kamar yadda ka faɗa ce baya, za mu ga ba mu san wayannan cutukan ba.
Gaskiya ba mu san.
To akwai wani halaye da muke ciki yanzu wanda turawa suke ce lifestyle modification.
Na'am. Wato irin salon rayuwa da mutane
Irin salon rayuwa yanzu ta canza ba kamar da ba.
Sosai.
Da ba mu da motoci irin da muke da shi yanzu, akwai mai air condition a ciki ɗaki, akwai air condition, mutane ba sa motsa ciki. To daga cikin abubuwan da ke kawo wannan hawan jinin shine mai akwai rashin motsa jiki.
Wato ashe ba ma jin daɗi ba ne kenan mutum ya zamto yana hutawa, yana da kuɗi, amma baya motsa jikin shi.
Sosai sosai. Domin menene matsala? Yayin da mutum yake cin abinci sosai baya motsa jiki, kitsen jikinsa zai ƙaru. To wannan kitsen, babban matsalan kitse ɗin nan zai je toshe menene magudanan jini. To kuma kamar da ka sani, mun yi bayani da zan cewa ƙarfin, to duk lokacin da wannan magudanan jinin ya toshe, kaga ƙarfin da zuciya ke buƙata ya buga ma saboda jinin nan ya wuce zai karu.
Kenan.
To kaga wannan zai ƙara hawan jini.
Allah sarki. Na'am, wato kenan idan wa kitse da yake taruwa a jikin mutum, wato zai je ya rage Wato wannan magudanar jinin.
Jini.
To kaga an ba zuciya wato ƙarin aiki kenan.
Ƙarin aiki kenan.
Ikon Allah.
Kaman kai ne kana da wani ƙaramin rami da kake bi, sai aka ja ka toshe, kaga sai ka zo da wani ƙarfi sannan ka wuce gurin.
Eh.
To haka ma zuciya take.
Sosai, wannan haka ne. Na'am. To yanzu wannan ga masu jin daɗi kenan.
Na'am.
Kamar yadda muka sani ƙasashe wanda suka ci gaba. To amma mu za ka ga ƙasashenmu na Afirka, ƙasashe masu tasowa, wani talaka ne, wani wato yana cikin wani hali.
Na'am. Na'am.
Amma da haka za ka ga rahoton da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar ta ce wato ƙasashe masu tasowa ma su ma suna da wannan cuta a baya-bayan nan tana da yawa a cikinsu.
Na'am.
To su kuma me yake kawo musu wannan?
Eh, to kamar yadda ka sani, ba wai rashin motsa jiki kaɗai ba.
Eh.
Daga cikin abubuwa da suke kawo wannan hawan jinin akwai shan giya, shan giya sosai, shan barasa sosai, shan barasa sosai na kawo hawan jini, da kuma shan sigari.
Na'am. Eh. Na'am. Shan barasa kenan. Eh. Eh.
Shan sigari kansa yana kawo hawan jini, domin shan sigari na taimakawa gurin mai matsewan magudan jini. Duka wannan matsalolin ya danganta da mai matsewan magudan jini.
Allah sarki. Magudanar jini.
To kaga wannan magudanan jinin dan ya matse, kaga dole zuciya na buƙatan ƙarfi sosai da za ta buga wannan.
Dole zuciya tana buƙatar. Wannan gaskiya ne.
To ka gani kenan.
Na'am.
Sannan muka duba kuma wannan zuwa menene su ƙasashe masu tasowa, za mu ga cewa ƙasashe masu tasowa tana tare da talauci sosai sosai da rashin.
Eh. Na'am. Eh. Gaskiya. Musamman fa wannan nahiya ta Afirka.
To kaga wannan nahiya na Afirka, za ka ga akwai talauci, akwai tashe-tashen hankali, mutum ya tashi bai san bashi, to shi kanshi damuwa na mai sa wannan jinin ya hau.
Gaskiya. Kai talauci. Wallahi sosai. Mm. Eh, gaskiya kam.
To kaga in ka duba su wannan ƙasashen masu tasowa, zai kasance cewa mai wannan na daga cikin dalili mai ƙarfi da ke kawo wannan cutar hawan jini.
Eh. Na'am. Gaskiya. Kuma ka ga ma mai ballantana mutane kullum mutum na tunani, barin ma mai iyali da ke za ka ga yau ya tashi da safe yana tunanin ina za a samo na rana da sauransu.
To ka gani. Na'am.
To irin wannan ma aka ce yana taimakawa wajen jini ya hau kenan.
To kaga wannan na taimakawa. Bayan haka kuma akwai cin menene gishiri sosai.
Na'am. To.
Saboda gishirin nan cinta sosai tana taimakawa gurin hawan jini.
Na'am.
Domin me yasa? Yayin da gishiri yayi yawa sosai a jikin ɗan adam, akwai jijiyoyin jini da suke zuwa ga ƙoda.
Eh. Eh.
To wannan jijiyoyin jini da suke zuwa ga ƙoda, to idan wannan gishirin yayi yawa, to wannan gishirin tana ingiza wani menene sinadari da ke cikin ƙoda wanda ake ce mai renin.
Na'am. Eh. Eh.
To wannan sinadarin aikinsa shine ya matse wannan jijiya.
Allah sarki.
To kaga yayin da ya matse jijiyan nan, to sai kaga shi ma ya ƙara ingiza wani sinadari da take jiki wanda ake ce mai angiotensin 2.
Sosai kuwa. Mm. Eh.
To wannan angiotensin 2 ita ne take taimaka kuma gurin menene ƙodan nan da kuma jiki ta ƙara riƙe mai ruwa da gishiri. To wannan yana daga cikin abubuwa mai sosai da take tasirin gurin mai samun hawan jini.
Aiwa. Ikon Allah. To wato idan a kasancewar ƙoda cewa sinadari ce wata take wato tace jini.
Na'am.
Wato idan wato gishiri yayi yawa, wato yakan sa ƙoda wato ta riƙe ruwa da gishiri sai ta dawo da su cikin jini saboda a samu
Cikin jini. To kaga in ta dawo da su cikin jini, kaga yanzu jinin da ya zo zuciya yayi yawa. Minin zuciya na buƙatan wani ƙarfi sosai, ƙarin ƙarfi da zai buga wannan jinin ta tafi.
ƙarin ƙarfi. Sosai.
To kaga wannan sai ya kawo hawan jini.
Lallai wannan bayani ne ko da fatan masu kallon mu wato sun ƙaru da wannan bayani mai matuƙar muhimmanci. Saboda haka masu kallon mu, a nan za mu ɗan dakata, muna nan tafe da sauran wato sauran ɓangarorin wannan ci gaba da tattaunawa akan wannan cuta. Ku kasance tare da mu, muna nan tafe.
حسن يا ربي ظني، حسن ظني، حسن ظني.